Sikirin ɗin talabijin ɗina na gane shi yana jawabi. Ya ce kun san ni tsohon general ne na soja, na yi alkawarin ‘yan Allah ya bani mulki wata 6 da ɗiba mu Boko Haram. A tafi da RTB da NTA da Rima Radio a ɗauko 2014 lokacin da Alu Magatakarda ya gayyaci Muhammadu Buhari ya zo ya commission ɗin project. To lokacin da an ka zo buɗe asibitin Gudu, ga wannan buɗe asibitin ya yi wannan jawabi. A ta duk NTA suna da RTB suna da, a ɗauko, in ba a gani ba a kashe ni. In bai ce haka nan ba, a ɗauko ƙasar ɗin inda an kai kwamishinan, in ba a ga Muhammadu Buhari ya faɗi haka nan ba, don Allah a kashe ni. Na ba da rayata a kashe ni. Yau shekara ta 7 da watanni ya maganin Boko Haram. Ba ma ga ma ƴan uwa ne na ya izo muna. Boko Haram ai jiha uku adda Boko Haram, daga Borno sai Yobe sai Adamawa. Can ɗaya da adda Boko Haram ta iso Sokoto? Babu Boko Haram Sokoto. Amma yau bala'in musiba da ta faru zamanin Buhari ta iso Sokoto ko bata iso ba? Ta iso. Yau duk ta game Najeriya. Da zaran tafiya ta kama to hannunka gaba, sai dai in Allah ya dawo da kai. Wanda ya ce zai ba da tsaro, yana daga cikin abin da ya soki waccan gwamnati. Ya ce ba ta da alƙibla, sun bar ƙasa ta lalace, sun kasa ba da tsaro. To shi ina tsaron da ya basuwa? To kuma ba a ba mu tsaro ba, kun ba mu magana. Ka bugi yaro kuma ka hana mishi kuka, yana yiwuwa? Ai ba yiwuwa. Har zanga-zanga an yi akan ƙarin kuɗin mai, naira nawa ne an ka ƙara zamanin Jonathan? Shi ya fito da tsufa ne ya jagoranci mutane an ka yi zanga-zanga don me aka ƙara kuɗin mai. Sau nawa ya ƙara kuɗin mai? Ya yi ƙarin kuɗin man da tarihin duniya ba ma Najeriya ba a taɓa ƙarin mai iri ne ba. Ko da ya hau nawa litan mai take? 97 ko? 97. 97 naira take. Yau nawa litan mai take? 100, 230. Kuma ba.